Ina yanzu lieutenant colonel, ina shirin kaiwa janar, kawai in zo in ritaya in dawo in zauna kawai a ƙauye. Tunda manufan dama shine duniya ta ga mukaminka. To in ya dawo ƙauye ya za baya? Ba zai yadda ba. Yana harin ya kai kujeran janar ne. Don haka ba zai yi ritaya haka kawai bai ya dawo. To haka abubuwan suke gudana. Ko ɗan siyasa yanzu yana kansila, manufan shi sai ya dangana da shugaban ƙasa. In ya gama zai dawo ya takarar ɗan majalisar jiha, zai dawo zai yi takarar ko local government chairman, zai dawo zai yi takarar gwamna, zai dawo zai yi takarar ɗan haka haka zai ta tunani. To kai kuma ka ce mai a'a malam, wannan abin ka dawo kawai kai dai kai ta noma. Ai kwakwalwar shi ba za ta gane wannan ba. Don ga niyyar, ga harin da ake yi. Kai niyyar ka daban, tashi daban, sun karo ne haka. To shine matsalan mutane. Don wai wannan ka karantar da shi, ba wai don an ce ka yi fushi da shi sai a zarge ka da rashin haƙuri ba. A'a, shi kanshi mai hukuncin cewa yi wannan fa ƙaunanku yake, ya muku faɗa ne kada ku je ku faɗa halaka, yana so ku dawo hanya. Wannan ƙin kula ku da sauransu duka hazzara ku ne don ku dawo hanya. Amma ba su ba shi suke ganiya ba. Eh, ba su suke ganiya ba. Su abin da suke so a zo a ci mutuncin Kabiru a tafi. Shi yasa suka yi gayya, sun ɗauka abin da za a zo a yi kenan. Kamar waɗannan lokacin da Malam Yahaya ya kawo mana ziyara, sun tattaho ne su sun faɗa, ai sun furta da bakin su. Su abin da suka ɗauka Malam Yahaya ya zo ne yi mun faɗa. Sai suka ji Malam Yahaya yana ƙarfafa, yana so ya wuce ni ma akan kadiyar. Shi yasa ai suka yi fushi har da Malam Yahaya ma, suka ce wai ni ne na je na ɓoye shi a ofis, na zuga shi, na ce ga abin da zai ce. Ai zagi ne ga Malam Yahaya wannan ko? Baka san abin da zaka faɗi ba sai an yi mitin an ce maka ce kaza. Ka duba dai wannan mutumin Ghana da ya zo jiya ya zauna nan. Ba mu taɓa samun lokaci da shi ba a rayuwata da shi wai mun daɗe. Sai wannan zaman da muka yi da ku a nan wurin. Nan ko da muka je can, tunda ba a gidan shi muka sauka ba, yayi yayi dai a ba da mu mu koma gidan shi. Amma shi wancan mutumin UK ɗin ya zaune ce a shi ne ya karɓe mu nan za mu zauna. Shi ya shirya taron, a bar shi a nan, a bar mu a nan. Don haka su ma sun shigo taron ne, aka gama taron suka tafi. Kuma tun daga lokacin ba mu ƙara haɗuwa ba har muka bar Ghana. Ka duba duk kalmomin shi, abin da muke ta faɗi shi ne yake faɗi. Ba wai mun jefa mai kalma ne a baki ba, usul ne ɗaya kawai. Ƙa'idojin rayuwar ko ƙa'idojin addinin ne muka riƙe. Yanzu idan kawai ka riƙe ƙa'ida ɗaya cewa ba a ba da fatawa sai da abin da Allah ya faɗi ko Annabi ya faɗi ko abin da, wato irshadi nake nufi ga kalmar fatawa anan, da abin da musulmin farko suka tsayu a kai, da shi za ka yi irshadin mutane. Sai aka zo maka da ƙadiyya cewa to yanzu matata tana so ta je Ingila ta yi course na wata 3, za ta iya tafiya? Ka zo ka samu wani anan ka tambaye shi, me zai fara hararowa? Hadisin manzo da ya faɗi wannan. Sai ya ce mene to? Sai ya ce a'a. Sai ji bai mai ba, sai tsalle koma can Tudun Nufa, sai ya samu wani shi ma wanda yake yaki da wannan ka'idar, ya tambaye shi, matata za ta je Ingila kwas na wata 3, ya halatta ta tafi ta je, in ta gama ta dawo? Shi ma sai harar wannan nasu nan take ya ce mai la. Ya ji bai mai ba, ya dawo ya wurga tambayan can wani gari, ya samu wanda yake aiki da wannan ka'idan, shi ma me zai ci? Haka zai ta yawo da kalmar la kaɗai. Me yasa duk suka tsaya a a'a? Saboda manzan Allah sassan ya ce a'a. In ɗayansu ya saba, dukkanin sauran 'yan uwan nashi ne salafa ba suke tafiya kan harka ɗaya, Dukkaninsu za su kira shi a waya ko su neme shi su ce me yasa ka ba da wani dalili. In ya gane subutan baki ne ko kuskure ya dawo sai ya gaya ma duniya ya ce la, wannan fatawar kuskure ce, sai su ƙyale shi. In ya fara inda inda a kaza kaza kar a shaddada ma mutane, wannan abun da tsanani da Allah ya ƙyale su me kana ji ka san wannan ya fara zamewa ya shiga gangara. To ba za a yi tasarru'i a kan shi ba, amma za ka fa gane akwai matsala, saboda ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saba ma usul. Wani shi ma zai ji haka, wani zai ji haka. To ka'ida ba a saba ma usul ɗaya ba a buɗaɗa ba. Gobe za a yi tambaya kuma a ce to wannan wuri taro ne maza da mata ne dai kaza kaza, amma dai ina so ne in je saboda, sai ce ba laifi kana iya zuwa. Sai su haɗa wancan da wancan su ce ka wannan nan ku yi hattara da shi fa ya fara zamewa. Sai su kuma yan bid'a su ce kun ji ko tsakanin su ma sun fara, ai su sun kasa gane ba ƙungiya bace, wai tsakanin membobin ƙungiyar salafiyyar ma sun fara, ba ƙungiya bace ai. Dalili ne kawai salafiya, wannan ya zame daga dalili, shi yasa aka ce ai hankali da shi, ku yi taka tsantsan da fatoyin shi. Shi ya faru da su da yawa da yawa za ka je su, musamman a makarantar Nasiruddin Albani, ɗaliban shi da dama sun samu wannan matsalan, da dama sun samu wannan matsalan bayan tafiyan shi. To ala ayyi halin dai mun gode Allah da sunna. Kalma ɗaya ba a ɗaukan kalma a samun mutum ana talakan ƙungiya ke wannan. An yi mitin a wuri kaza an ce duk kaza za a yi, in ka saba a yi faɗa da kai. A wannan ta sunna ce kawai, abin da yake na dalili, in ma dalilinka ya doke duk sauran malamai ka kawo shi, za a yi magana da kai, za a duba a gani, in dalili ne za a bi mana. To wannan shine addinin gaskiya da awata Ahlus sunnati wal jama'a, Allah sa mu dace da ita. Muna bayanin Sheikh Fauzan sai yake cewa li annahu fi hadha alwaqt, na mun yi wannan yau wannan ne da muke. Kasura alqila wal qal, an ce an ce yayi yawa, wal waqi'a baina ahli al-ilmi wa baina an-nasi wa baina al-awwam wa baina talabati al-ilmi, tsakanin awwam da talabatul ilmi da nasu duka ana ta abin nan din juna, yi ma juna waqi'a. Wasaru yatakallamuna fil ulama, sun kasance suna magana akan sha'anin malamai, malamai rasikuna fil ilmi, wa yattahimunahum ittihamat wa yurawwijuna alaihim al-akadhib, suna musu tuhumce masu nauyi da ƙarairayi da ake bazawa akan malamai na gaskiya. Min ajali an yufassilu bayna al-umma wa ulama'iha, duk domin su rabe tsakanin al'umma da malamanta, hatta yashala alaihim ad-dukhul fi shubahatihim wa dalalatihim, domin su samu sauƙin wato kutsa ma shubuhohinsu da batan da suke yi, fi igwa'in nasi, ga batar da mutane, wa tafriqil kalima, da raba kalma na mutane. Raba kalman nan na da kyau a fito da ita fili fa. In mutane na kan sunna sai ka zo da bid'a, wasu za su bi ka, sauran bid'a daɗi take da shi a zukatan mutanenta, za su bi ka mana. Wasu kuma su ce la, kawo mana aya ko hadisi, su ƙi. Kaga ka raba mutane. Amma sai a duba asali menene ake kai, wanda annabi ya ban mu kai ne. Eh. To haka in mutane suna bid'a sai ka zo musu da sunna, shi ma ka raba kan mutane, saboda wasu za su bi ka, wasu kuma su ce sun bi sabo. To kaga raba kan akwai mahamudi, akwai mazmumi, akwai na yabo, akwai na zargi. To nan malam na maganar na zargi ne, wanda mutane na kan sunna da malaman sunna ya ka zo ka rabe ka kawo musu na bid'a, ko ka bata kiman malaman sunna. Mu a wurinmu wanda ya saba ma usul na sunna yana kira akai ya zaƙe, ba a ce mishi malamin sunna. Ko da kuwa mutane sun kira shi malamin sunna, ba mu kiran shi haka. Shi yasa mu masu cewa ku je ba alƙa'ida, ba mu yadda malaman sunna ba ne, ba mu yadda ba, malaman bid'a ne na khawarij, wanda suke nuna muku cewa a je a yi zanga-zanga, a ɗau makami, a ɗau makami, a je a kashe wane da sunan shi, a kashe wane da sunan shi. Ba mu yadda malaman sunna ba ne. In ana son sani, a je wurin Sama malamai na ƙoli ai fatawa. Duk abin da suka faɗa malaman nan insha Allahu kan sunna za su ba ku fatawa, mu mun sallama. Wanda suka yi wannan duk da su suna kiran sunna, sun tsaya kan sufiya sun hana su sakat, sun tsaya kan shi'a sun hana su sakat. Sai dai ya ce a je a taimaki alka'ida kuma ya ɗau makami, kuma ya yanke hukuncin kisa akan waɗansu azzaluman gwamnoni. Waɗannan malaman sunna ne, ma ce azzaluman gwamnoni a tafi a haka, tare da ma ba wai a zalunci ba ne ya halatta jininsu. Sun ce ba su yarda da wata shari'a da ake yi ba ne a wata jiha. Shari'a ma an ce ana mata maulidi yanzu. Dama lokacin da shari'ar ta zo duk siyasa ce. 'Yan ikwan ne suka samu wurin cin kare ba babba kamala. 'Yan banna'iyun, 'yan kutubiyun dama sun daɗe da ja da ita. So sun ce sai an zubar da jini. Shi bai zubar da jini ba, ya ce ya yi shari'a bai yadda ba. Su 'yan banna'iyun ba sai an zubar da jini ba, za a iya tsayar da shari'a haka. Don haka su an samu an tsayar. Don haka yin JTI na duk suka tattaru a garin suna ganin gashi an samu daula, an samu daular da ake ta nema, gaya ta samu, gaya kenan. To tun da gaya ta samu ba sai a je ko kuma a yi ta cin duniya da tsinke ba. To nan suka je suka ci duniyarsa da tsinke kamar tasha, an gama an watsi. Ba dole a yi ta maulidin tunawa da shekarunta ba. Kai, sunna dai ita ce addini, masha Allah. Addini baka isa ka tsara ma kanka ba, sai dai yadda aka tsara maka kai. Wannan shi za ka yi ka san kana bauta, amma kai ka tsara ma kanka, to wani bauta kuma kake yana? Kai ka shirya ma kanka fa abubuwanka fa. Yawwa, hadha ma yuridunahu, wannan shi suke nufi, shi suke so ya tabbata. Falnakun minhum ala hadrin, mu kasance da taka tsantsan akan waɗannan mutane. Cikin muhadarat fil aqida wa da'awa Fauzan ya faɗi wannan. Shubha farko kenan shine a kora mutane daga malamai, a haɗa su da waɗansu masu mutane shugabannin ƙungiya ko jagororinsu na kusa. Wannan shubha mun daɗe muna faɗin akwai ta, tana yawo. Wani ya so mana yake cewa shi fa bai sauraron fatawa ta malaman zamani, shi fa littafai kawai na mutanen da yake karantawa, duk wani littafi in dai ya wuce na da baya karanta shi. Sai ne carab nake cewa to nawazil fa da suke faruwa a yanzu wanda da ba su faru ba, ya za a yi irin su kunan bakin wake? To ba shi da amsa, sai dawo ce sai dai a nawazil. In ka ce to yayi kyau, sai yayi kyau, amma da yake mun riga mun tambayi 'yan garin shi waye shi, sun gaya mana waye shi, ba mai mamakin bayanin ba, ba mai mamakin bayanin ba. Cikin malaman shi wanda ya san shi ya ce akwai wane wane a takfiri, ku tambaye shi, shi zai gaya muku bayanin alaƙar shi da shi, wanda malamai sun hazzara mutane a kan shi dama, irin masu kafarta mutanen nan ne, kafarta shugabanni. Ai mu ma muna da su a nan, caji a kafarta wani arne, yana na arne ne, jinin shi ya halatta a je a kaso shi. Amma wani ya ce mini akwai bishara cewa mai wannan lecture, mai wannan hudubar juma'an wai ya tuba, wai ya tuba. Amma yau gaskiya an shekara 3 da neman a kawo mana inda ya tuban ba a samu ba. In ya tuba ai ya kamata a yada ƙasar ɗan ko? To ba a yada na tuban ba sai na ɓannan. To ashe mu ma mu ci gaba da yada wannan raddi akan wannan ɓannan. Ran da tuban ya bayyana sai mu ɗaga tuban mu ce wane mun yi raddi akan ilimin cewa ga aƙidar da yake kai, amma daga baya ya tuba ya bar wannan aƙida, masha Allah, don haka wannan ya fito fili. Ba shi kenan ba. Amma ba a kawo ba yau shekara 3. Shekara 3.
Ƙaryan ne dai kawai.
In ya sa muke cewa mu abin da muke cewa ilimi guda ɗaya ne ba, ba mutane muke bi ba. Kuma akwai wannan shubhan ma a nan gaba insha Allah.
Fulanun la yu'khazu minhu al-ilm, shubhatun, ga wata shubha ta gaba, wane ba karɓar.